Jarababbiyar ƙwaila kashi na 27. Me yasa ka ce su tafi, bro? Ba za ka gane ba ne, bro. Ina kyautata zaton a matsalar Jannat da brother ya faɗa za ta bari su je gida ba tare da ta samu mijinta ba. Kuma ka san daga nan gidan Baba Malam muka yi, na san abu ne mai wahala ba su kaɗaice ba. Idan kuwa hasashe na ya zama gaskiya, dole ne su Abi za su ji. Ba na son hakan, kuma shi ma ba zai so hakan ba. Shi yasa na ce su tafi. Wani irin kallon baka da hankali Habib ke yi wa Hafiz ɗin kafin ya girgiza kanshi kawai ya wucewar shi ya zauna. Shi ma Hafiz murmushi ya kana ya bi bayan shi, a ran shi yana faɗan, in dai Shahid da Jannat ne, da kanka zaka dawo hanya yanzu ma kuwa. Uncle Sheikh kan yana rufo ƙofar ya dawo gun 'yar lelen shi, har yanzu kuka take yi. Bai ce mata komai ba illa kwantar da ita da yayi, kana ya sai tafin shi a daidai ƙofar fatar ta da ke bulbulo da ruwan ni'ima kamar famfo, yana ɗorawa ya danna, aiko suka saki ƙara a tare, daga shi har ita, inda jikinsu ya ɗauki rawa. Da sauri ya ɗora bakin shi akan ɗinta gudun kar ya yi ihu a ji shi, tunda ya san ba a gida suke ba. Wani irin gurnani Jannat ta fara tana mimmiƙewa kamar za ta suma, domin iya azabtuwa ta azabta a tsawon wannan kwanakin. Sosai Uncle Sheikh ɗinta ke haƙarta yadda yake so, ba ka jin komai a ɗakin sai gurnaninsu da sambatun da Jannat ta fara kamar wata zararriya. Oh wayyo Uncle Sheikh na, sun cuce ni, sun hana ni farin ciki na, sun hana ni jin daɗin uncle na. Oh wayyo daɗi, Uncle Shahid kai sosai. Oh my Uncle Shahid. Wayyo, ta faɗa numfashinta na yin sama yayin da muryarta ke ƙara dashewa. Wani irin ihu ta saki lokacin da ta ji shi a inda take son jinta, tana ƙara ƙanƙame shi a jikinta da ya ɗauki wani irin mazari lokaci ɗaya. Shi ma ihun ya saki jin yadda take mai. Da sauri Habib ya kalli Hafiz tare da yin shiru, domin sosai muryar Shahid ta fito. Sai dai jin bai kuma cewa komai ba ya sa ya basar da zancen. Shi kuwa Hafiz murmushi kawai yayi yana ci gaba da danna wayar shi. A can cikin ɗakin kuwa sosai jikin Jannat ke tira, duk da cewar ta yi, amma ji take yi kamar yanzu ne ta fara buƙatar abin. Cikin wani irin yanayi ta zabura tare da tura uncle ɗin nata baya ya kwanta flat, kana ta yi saurin hayewa ruwan cikin shi tare da riƙo Hajiya babban shi. Ido Shahid ya waro yana kallon ta, sai dai ya kasa magana jin yadda wani mugun daɗi ya daki kwakwalwarsa saboda jin daɗin da yake yi. A zabura Habib ya miƙe yana waro duka manyan idanuwan shi yana kallon Hafiz, wanda ya kamar bai san da akwai mutum a wurin ba, yana ƙunshe dariyan shi. Dan ma arzikin abin inda suke su kaɗai ne ke iya jin su. Kafin ya samu zarafin yin wata maganar ya sake jin muryarsu a tare suna ihun su, inda Shaidu ke faɗar, "Wayyo Jannata, daɗi zai kashe ni, na shiga uku." Ita ma dai nata ihun take yi tare da kuka, cikin shagwaɓaɓɓiyar muryarta take kiran sunan shi tana kukan kissa mai haɗe da jin daɗi. Kafin su ƙara sakin wani ihun a tare lokacin da suka yi suna ƙanƙame juna. Aya 360 Habib ya bar wurin yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin abu ne, bro?" Domin gabaki ɗaya Shaidu ya gama birkita mishi lissafi, sautin muryoyinsu kawai ke mishi gizo a kunne. Wata iriyar dariya Hafiz ya saka a lokacin da ya bi bayan shi yana faɗin, "Haba bro, ina kuma zaka je? Ai baka yadda ba da na faɗa maka, gashi dai yanzu ka ji da kunnuwanka. Ina za mu so su Abi su ji? Ai dukkaninmu kunya ce za ta sanya mu, gwara ma da na ce su tafin. Ban san abin da ke cikin wannan abin ba," Hafiz ɗin ya faɗa yana dariya. Ina shi dai Habib bai samu damar cewa komai ba, domin in ban da mazari babu abin da jikin shi ke yi, saboda duk cikin su ya fi su ƙarfin sha'awa. Ai kuwa Hafiz ya ce me zai yi in ba dariya ba. A can cikin ɗakin kuwa sosai suka kankame junansu, kana suka kafe juna da idanuwa cikin so da ƙaunar junansu kamar su haɗiye juna don su. Jannat sai limshe kyawawan idanuwanta take yi tana buɗewa, ɗan hura mata iskar bakin shi yayi a idonta, kana ya ɗaga mata gira ɗaya ya ce, "Yaya dai my sweet Jannat, kin ƙoshi?" Baki ta turo gaba kana ta girgiza kanta alamar a'a. Dan murmushi yayi yana shafa gefen fuskar ta, kana ce, "To shikenan, yanzu dai bara mu yi wanka ki ci abinci, daga nan sai mu je gida mu yi ta yi har sai Jannat ɗita ta ƙoshi." Ita dai bata ce mishi komai ba, ganin hakan yasa ya ɗauke ta zuwa bedroom suka yi wanka. Kana ya ɗauko ta suka fito, da kanshi ya ɗan gyara mata jikinta, kana ya mayar mata da kayanta tukunne ya ɗauko wayar shi yana kiran layin Hamida. A lokacin suna tare ita da Yusuf, tana ɗagawa ya ce ta ɗauko wa Jannat kaya ta kira Yusuf ya kawo ta hospital. A nan ya gaya mata hospital ɗin da za ta same su da kuma ɗakin da suke, kana ya yanke wayar. Da kanshi ya bata tea ta sha sosai, sa'annan ya bata Alalen da ke cikin abincin ta ji kayan lambu da santa gwanin daɗi. Aiko ta ci sosai ta sha ruwa, sai da ya tabbatar ta ƙoshi tukunne ya bar ta hakan kusan minti 30 da kiran Hamidda sai ga su sun iso ita da Yusuf ɗin. Gabaki ɗaya ta hargitsa wa Yusuf tunani da tambayoyinta, an ga Jannat ne? Ina aka ganta? Ko wata ce za a ba wa kayan Jannat ɗin? Daga kan dai hanya ya kawo ta asibitin, bakinta bai mutu ba sai da ta ga Jannat. Ta yi murna, ta yi farin ciki sosai domin ji take yi kamar ta je ta rungume ta, amma babu dama saboda Daddy Shai na tare da ita a cewarta. Yusuf ma sai da ya yi farin cikin ganin hankalin yayan nashi zai kwanta. Shahid ko karɓar kayan yayi ya saka mata, kana ya riƙo ta suka fito, tana taka a hankali kamar ba ita ce ta gama sukuwa a kan shi ba. Mota suka shiga bayan Yusuf ya buɗe musu domin Hafiz ya je gurin biyan kuɗi domin su biya komai da aka yi wa Jannat ɗin. Sosai dakta ya yi faɗa akan me yasa za ta tafi yanzu bayan ba su sallame ta ba. Sai dai Hafiz ɗin ya ce suna da wani abu ne mai muhimmanci a gabansu, babu wani abin da zai faru insha Allah, kuma in ma wani abin ya taso to za su dawo da ita. Daga hakan ya yi musu sallama suka tafi. Kai tsaye gidan Baba Malam suka nufa dukkanin su. Hafiz na kallon Habib jefi jefi yana masa dariya domin har yanzu ya kasa samun nutsuwa a ran shi kuwa sai tsinewa Shaidu yake yi babu adadi. A haraban gidan suka yi fakin, dukkanin su fitowa suka yi, Shaidu maƙale da Jannat ɗin shi. Sallama suka yi suka shiga falon inda suka samu duk wani mai alaƙa da wasu ya zo da familin Abbi, Daddy ƙarami, har ma da Abba da Gwaggo Ubaida da na Daddy. Sai Baba Malam da Inna Wuro. Da kallo duk aka bi su har suka samu wuri suka zauna, fuskan kowa zaka kalla babu daɗi saboda duk sun ji abin da ke faruwa. Bayan sun zauna ne suka shiga gaisar da iyayen nasu, inda su kuwa suke yi wa Jannat ya jikinta. Baba Malam ko da kallo kawai yake bin su har sai da ya ji kowa ya yi shiru tukunne kalla Hafiz ya ce, "Ina ita Lubna?" Kanshi a ƙasa ya ce, "Jami'an tsaro sun tafi da ita." Jinjina kanshi ya kana ya ce wa Abba ya je ka fito da ita, ka ba wa jami'an haƙuri domin wannan matsalar cikin gida ce. Cikin girmamawa Abba ya ce, "To malam." Daga hakan ya miƙe tare da riƙo hannun Yusuf ya ce su dai. Daddy ma da sauri ya miƙe ya bi bayansa, amma Abi Daddy ƙarami ko motsawa daga inda yake bai yi ba, domin ji yake ina ma zai iya tariyo baya da ya sa an zubar da cikin Lubna tun kafin a haife ta. Ta zame wa ahalinsu guba cikin rayuwa. To in na yi ma tunanin da take yi kenan, domin kamar ta haɗe zuciya take ji a zaunen da take. Hakan kowa ya yi shiru ana jiran dawowar su Abba. Kusan awa 1.5 da tafiyansu ba su dawo ba, har su Hafiz na shirin bin bayan su tukunna suka shigo. Yusuf a gaban, Lubna na biye da shi a baya, duk ta fita kamanninta saboda dukan da ta sha a gun Hafiz. Gayi ko a can sai da ta sha maruka a gun wani jami'in tsaro mai shegiyar zuciya. Wuri ta samu ta zauna can makure nesa da su kaɗan, kowa a wurin da kallo ya bi ta amma ban da iyayenta da Adda Murja. Shi kuwa Baba Malam gyaran murya ya kana ya ce, "Abubuwa marasa daɗi sun faru a cikin ahalina, wadda ni da iyayenku ba mu san tushen faruwan abin ba. Amma yanzu Abba, abin da nake son sani akan tabbacin shine, shin da gaske ne mai sunana ya saki matarka, matarsa kuwa saki uku?" Mun tambaya yana kallon Shahid ɗin. Shi kuwa kansa a ƙasa, duk da cewar ya tsana Lubna ina iya tsana, amma baya da muradin yi mata sakin tozarci irin haka, ko don darajar iyayensu da kuma aminin shi kuma ɗan uwan shi Hafiz, sai dai ƙaddara ta riga fata, domin shi kanshi bai sanya aka yi ya sake ta ba. "Ba da kai nake magana ba ne, kai wa mutane banza," ya tsinkayo muryan Daddy cikin faɗa, domin kowannensu yanzu zafin sakin ke dawo musu aka. Da sauri ya ɗago yana kallon mahaifin nashi, cikin rawar murya ya ce, "Eh, eh, haka ne, na yi sakin." Jinjina kai Baba Malam ya kana ya ce, "Wani laifin ta yi ma har ka yanke wannan hukuncin?" Ya sake jin tambayar a bazata. Nisawa ya kana ya ce, "Ni ma ban san abin da ta yi min ba, Baba Malam. Kawai da kalmar saki na farka a lokacin da na buɗe idona a asibiti." Cikin tsawa Daddy ya ce, "Wannan wanne irin zancen banza ne Shai? Kar ka da mu ƙananan mutane mana, ko akwai sa'anka a cikin mu? Ko kuwa kallo kake yi wasan yara muke yi? Ya isa ka, please ka bar shi yayi bayani a tsinake," cewar Abba. Shi kuwa Baba Malam cewa ya, "Asibiti kuma? Me ka je yi a asibiti?" Kafin wani ya yi magana Hafiz ya miƙe cikin ƙunar rai ya ce, "Baba Malam, ni ne wanda zan baka wannan amsar, domin na san da yawa daga cikin abin da kuke son ku sani wanda shi kanshi Yashid ɗin bai sani ba." Nisawa ya kana ya ci gaba da faɗar, "Ranar da Shaidi ya kwanta a asibiti ba zan taɓa mantawa ba. Ina gida ya kira ni da sassafe akan na je school ɗin su Jannat na ɗauko mishi ita.
A lokacin na yi mugun mamaki domin bai jima da kai ta ba, sai dai a yadda na ji shi kamar wanda ke shirin barin duniya ya sa na je da sauri na ɗauko ta ɗin kamar yadda ya buƙata. Sai dai bayan na kawo ta na yi da na sani marar adadi duba da abin da ya yi mata, duk da cewa matar shi ce, amma ganin baya cikin hankalin shi, kuma ga Jannat ɗin ƙaramar yarinya, shine abin da ya ƙara tada nawa hankalin. Ba shiri dole na nemi Isha, a nan ne fa muka ɗauke su daga shi har ita kamar gawa muka kai su asibiti. Shine lokacin da ya farka ya yi wa Lubna wannan sakin. Ni kuwa na je gun doctors ɗin da ya duba shi, a nan ne yake gaya min ya sha wani abin ne mai mugun haɗari wanda ya haddasa masa wannan abin, da a ce bai samu maganin matsalarsa ba to tabbas zai iya rasa rayuwar shi. Na yi mugun mamaki matuƙa da jin wannan bayani, hakan ya sa na koma gidan shi inda na ɗebo duk nau'in abincin da na gani a kan dining. Na kawo wa daktan domin a bincika min abin da ke ɗauke da wannan muguwar gubar. Cikin kuma sa'a aka samu a ciki. Hankalina ya yi mummunan tashi, amma ban gaya wa kowa ba illa shi da na tambaya daga part ɗin Isha aka kawo musu abincin ko matan shi ne suka dafa. Shi ne ya ce min Lubna ce ta bashi abincin, kuma tun kai ta asibitin bata taɓa dafa mishi wani abinci ba sai a wannan ranar. Wallahi shi ne dalilin da yasa nake zargin ta, sai gashi kuma yau ba a je ko ina ba matar da ta gaya wa Shaidu inda Jannat take muka bibiyi wayar ta har muka samo su. Na samu wasu muhimman bayanai akan cewar tabbas Lubna ce ta siya wa kanta saki da hannuwanta a gun Shahid saboda mugun hali irin nata da mummunar zuciya. Bara ku ji kuma da kunnen ku. Ya ƙara ce zancen yana fidda wayar Fina wadda ya tsinta a lokacin da zai fita daga gidan. Dukkanin su kallon shi kawai suke yi, an rasa wanda zai ce wani abin har ya kunna voice ɗin Fina da kuma Lubna inda muryar ta fito ɓaro-ɓaro tana faɗar: "Ni dai so kawai nake yi a raba su, ya yi mata saki uku kuma a rufe wa kowa baki kar wanda ya magana akan sakin." Dariyar boka suka je yana cewa, "An gama da wannan babin, karɓi wannan ki je ki san yadda kika yi ya sha. Matsananciyar sha'awa za ta saso mai sai ya kasance tare da ke. Daga lokacin da ya kwanta da ke yana tashi zai mata saki uku. Wannan kuwa turaren shi zaki ba wanda zai ƙara zancen sakin, shi kenan an gama da wannan matsalar. To amma ki sani idan kika kuskure duk abin da ya faru ke ce kika ja. Ba ma abin da zai faru," cewar Lubna. Daga nan voice ɗin ya ƙare. Sai kuwa inda Fina ke cewa, "Na ijiye muku wannan voice ɗin ne domin ya zama shaida gun wanke Shahid, domin yanzu daga gun bokan da ya yi aikin nake, na saka ya buɗe bakin kowa kamar yadda ya rufe. Shi yasa na sanar da ku inda Jannat take. Ni ƙawar Lubna ce ta amana, duk da cewar na yi mata halacci amma ta ci amana ta ta hanyar ƙwace min saurayina kuma abin sona. Shi yasa ita ma na yi mata domin ta ji idan da daɗi. Wanda ka bawa amana ya ci amanar ka. Lubna, idan kin ji wannan saƙon to Fina ce, kar ki yi kokwanto, ina so ki ji yadda na ji ne. Raba ni da Bash da kika yi, bisalam." Kita Hafiz ya kashe wayan yana jifanta da wani wulaƙantaccen kallo mai ɗauke da muguwar tsana cikin ƙwayar idanuwan shi.